So gobe za mu tashi wata raka kathiran minhum kenan, tunda ayoyin haɗa suke insha Allah. Wanda ya ce menene hukuncin mutumin da zai fitar da zakka a watan babban sallah, amma da yanayi na ƙasa, da saboda yanayin da ƙasa take ciki sai ya raba zakkan kashi biyu, ya ba da ɗaya cikin wannan watan? Gaskiya gaskiya wallahi ya bayar, Allah ya karɓa. Duk da malaman malikiya sun ce ba za a haka ba sai idan lokacin ya kusa, amma ni ma anan na saba da malamanmu na malikiya. Gaskiya halin da al'umma take ciki, ko sai Rabiul Awwal ne ma kake fitarwa, ka fitar ka bayar da abin da zaka iya yanzu gaskiya, saboda ana cikin wani yanayi matuƙa da gaske da gaske ne ana cikin wani hali. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wanda ya ce mutum ne yana sallan farilla sai ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, ya matsayin sallarsa? Alhamdulillah ba zikirin Allah ba ne? Alhamdulillah a zikirin Allah ne, ba zai bata sallah ba. Kai dai kawai an so ya yi a asirce kar ya bayyana. Wanda ya ce menene faɗin Allahumma a cikin addu'a? A'a, ta ai sashin addu'a ne. Allahumma yana nufin ya Allah, watan kiran Allah ne, sashin addu'a ne. Wani yana tambaya akan ramakon sallah, wasu malamai suna cewa cikawa ake, wasu malamai suna cewa ramawa ake. Kai, duk wanda kai Allah ya baka lada. Na gaji da amsa wannan tambayin, duk wanda kai Allah ya karɓa. Amma dai mu dai abin da muka sani malamanmu sun ce abin da ka rasa ne za ka rama, saboda ai ko hadisin da ya ce wa ma fatakum fa'atimmu din da suka ce shine yafi inganci akan faqdu, to ai ma fatakum manzon Allah ya ce fa'atimmu, ko fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa to ku cika da shi, ko ba haka ba? Saboda kai abin da ka rasa shi zaka cika. So ko hadisin fa'atin mu din baya nufin ka zo da abin da ka riga ka samu, abin da ka rasa in ji hadisi ya ce ma fataku, ko ba haka ba? Lafazin hadisin nake magana akai, ban fita daga lafazi ba. Wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa, ai shi hadisi ya ce sai ku cika, ko ba haka ba? Saboda kaga a dukkan fuskoki biyu ramawa za a yi, amma dai sun saɓani ne na malamai. In wani malami ya maka fatawa da sabanin wannan, kar ka ɗauki abin da zafi. Eh, kowanne ka ɗauka akwai malaman da suka tafi a kan shi. Wani ya ce addu'a cikin sallah za ka iya yin tasbihi da istighfari ne ka sa bukatunka a zuciya, ko za ka iya faɗan bukatun kowane iri kana mai furtawa, ko da ba a yin Ƙur'ani ba? A to dama ai ba a karanta Ƙur'ani a sujada. Ai ka faɗa addu'o'inka kawai, illa dai mafi kyau ka yi amfani da addu'o'in da aka san su a wanda suke cikin sunna. Amma in ma ba laifi ba ne ka ƙara da addu'o'i wanda duk kake so ka kawo su ka yi su a cikin zuciya. Shi kuma Allah subhanahu wataala ai ba wani yare na roƙon shi, da kowane yare zaka roƙi Allah, Allah mai amsawa ne. Wani ya ce ya bar shafa'i da wuturi yana son ya rama lokacin walha. A'a, to zai fara da shafa'i ne ko da wuturi ne? Ikon Allah. Wani wannan karatun gaskiya ban san shi ba. Ai shi shafa'i da wuturi da alfijir ya keto lokacin shafi, a lokacinsa ya fita, shikenan a ba maganan shafa'i da wuturi kuma shi sallan dare ne. Saboda haka yanzu kuma sai sallolin rana. Abin kila ko to da bai ce shafa'i da wuturi, kila zan ce ko rakatai alfajir yake nufi, saboda masu ganin za a iya rama rakatai alfajir bayan fitowar rana. To amma kuma ya ambaci shafa'i da wuturi, su kuma shafa'i da wuturi da alfijir ya keto nasu lokacin ya tashi. Wannan ya ce idan mamaci ya rasu, addu'an da za a yi wa yaro da bai balaga ba duk iri ɗaya ne da za a yi wa, kuma sannan sadaka za a iya yi wa yaro sadaka da niyyar neman lada, to ladan ya same shi. To me zai hana? In na hana ka sadaka a wannan yanayin da wannan zamanin, ai ban da hikima, ko ba haka ba? Ai duk abin da zai sa ka fitar da kuɗinka ka bayar dan Allah ana son shi. Saboda haka shi kuma Allah mai karamci ne, mai iko ne ya isar da lada zuwa ga wanda yake so ta yanda yake so. Addu'a kuma ga yara, su ana addu'a Allah ya sa su zama masu ceton mu, Allah haka irin wannan addu'o'in. Amma kasancewa ana ganin su ba su da laifi, saboda su ba a rubuta masu Laifi ba. Don haka ana masu addu'an su zama masu ceto da sauransu. Amma kuma dukkan addu'an da aka so aka yi musu na alkhairi, ana fatan Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'a. Daga cikin amsa addu'a, kai maka wannan abin, walaka bimith, kai maka wannan abin da ka roƙa masa. Wani na tambayan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni taraktu fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti. Me yake nufi? Ina jin saboda kila maganar da muka yi jiya ne ko yayi wannan tambaya. Lallai haka ne, wannan hadisin ingantacce ne. Na bar muku abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Littafin Allah ku yi koyi da shi, haka malaman sunna suka fahimci hadisin. Itrati, ku kiyaye mun su, ku girmama su, kar ku bari su kaskanta ko su wulaƙanta. Ku kula mun da su, ku kula mun da su. Illal mawaddata fil qurba din. To amma wasu suna ganin wa itrati shi ma yana nufin a yi koyi da su ne. To amma wannan maganan ba na son shiganta, ba na son shiganta gaskiya. Amma ita addini, shi addini ana ɗauka daga masanin addini ne. Ina fatan mun gane, ko da baƙin bawa ne, ko da baƙin bawa ne, masanin addini a wajensa ake ɗaukan addini. Wannan ya ce addu'a yake bara, kuma muna baran nasa. Wai ya ce wani irin laifi ne Allah baya yafewa ko ba zai iya yafewa ba, a yanda shi ya faɗa ba za a iya yafewa ba. Shi duk laifi bayan an riga an aikata Allah na iya yafe shi. Duk laifi bayan an aikata, in an riga an aikata, to Allah mai iko ne cikin yafewa. Saboda ka nemi gafaran Allah, ba wanda zai rufe maka ƙofar neman gafara in ka riga ka yi laifin. Amma kan kai laifin, to akwai laifukan da Allah baya gafartawa. Mutum ya kashe rai haka nan, ya ɗauki jinin wani ba dalili, tsafi, shirka, duk Allah baya gafarta su. Amma an riga an aikata ana neman tuba, kai ba za ka rufe ma mutum kofan gafaran Allah ba kuma. Sai ka ce mashi in ya nemi tuba, ai duk mun san kisan Ibnu Abbas, duk shekara sai mun faɗa ko? Ko Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, da wani ya zo ya tambaye shi hal alal qatil taubatun, hal alal qatil min tauba, ya ce la. Ce ya wanda ya kisa zai iya tuba? Yace a'a ba tuba. Mutumin ya fita jikin shi yayi sanyi. Almajiran Ibnu Abbas suka ce ya Imam, ka ba shi amsa da abin da ba haka muka ji ka saba amsawa ba. Mun san kana gaya mana ba wani laifi da Allah ba zai yafe ba, ya za ka ce mai kisa bai da tuba? Ya ce a'a, shi wannan inda kun kalli idansa alama laifi aka yi masa, yana so ya je ya rama, amma yana son ya san in ya rama ya tuba Allah zai yafe, sai na rufe mashi kofan zuwa ya kisa. Sai na ce mashi ba tuba. To haka malamai suke, suna amsa wato ba kowane mai tambaya gwargwadon yanayin da suka fahimci yana buƙatan wato amsan za ta dace da shi. Shi yasa akwai wani babban malami Munzir ko Ibn Nu'man, yana so ko da ya faru ma da ina zaton Abu Zaid Al-Qayrawani ko shi ko Ibn Rushd, afwan, ko Ibn Abdul Barr, ɗaya daga cikin wannan manyan malaman wanda wani sarki ya zo ma iyali da rana tsaka. Shi na Munzir na rantsuwa ne, shi kuma wannan na zuwa ma iyali ne. Ya zo wa iyali rana tsaka, sai ya kira shi ya tambaye shi yaya me kafaran shi, sai ya ce ba da kafara sai azumi 60. Sai bayan ya fito malamai suke tambayan suka ce ah, ya za ka yi mashi wannan fatawan ka ce azumi 60 ne kawai kafaran shi, alhali Allah ya bashi zaɓi in yana so ko ya ‘yanta bawa ko kaza. Ya ce to sarki ne za a ce mai ‘yanta bawa? In ka ce mashi ‘yanta bawa ne ko ciyarwa ne kafaransa, ba kullum sai ya je ya zo ma iyalinsa ya yi wannan ba, yana da bayin dubbai. Saboda haka bashi mai wahalan sai ya zama dalilin da zai hana shi aikatawa. Ko? To saboda haka ana lura da yanayin mutum wajen fatawan da za a yi masa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.